Alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel. The Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, a gurguje zan nuna mana yanda za mu yi exporting din wallet ɗinmu ne na Good Wallet, mu saka shi a cikin Trust Wallet ko MetaMask da sauransu kamar yadda na faɗa mana. Idan ka shigo kana kan dashboard ɗinka na Good Dollar Wallet, za ka zo wurin wannan layuka ɗin guda uku da yake a hannun dama daga sama. Idan ka taɓa shi kamar haka, idan ka taɓa kan shi, zai nuno maka waɗannan options ɗin, ga su nan: wallet connect, my profile, export wallet da sauransu. So abin da za ka yi, za ka ɗauki wannan export wallet ɗin ne. Dama already da yawan mu muna da su Trust Wallet da MetaMask, musamman Trust Wallet wadda ita ce muka fi saba amfani da ita. So abin da za ka yi copy a nan gurin shine private key ɗinka. Wannan private key ɗin ba a revealing ɗin shi, dan dai ita ma wannan ba wai main wallet ita ba ne ba, ta ɗaya daga cikin waɗanda yara na ne. So amma menene ita wannan wallet ɗin? Wannan in muka duba za mu ga dash dash na a tsakiya, mutum ba zai iya ɗaukan complete ɗinta ba. So kai dai yanzu idan ka yi copy ɗinta kamar haka, misali gashi nan ka yi copy, za su nuna maka cewa "Do not send token from Ethereum network to this address," waye waye. So understand kawai shikenan. Yanzu ka yi copy ɗin private key ɗinka na ita wannan Good Dollar wallet ɗin. Saboda haka zaka iya zuwa MetaMask ko Trust Wallet ka saka ta. Mun fi saba amfani da Trust Wallet, shi yasa zan nuna mana da Trust Wallet. Saboda haka yanzu idan muka tafi misali nan, ga Trust Wallet ina. Wannan shine Trust Wallet ina. Maybe akan Trust Wallet ɗinka kai ma ka sa passcode, wato nambobi da idan za ka shiga Trust Wallet ɗinka dole sai an saka kafin ta buɗe. So yanzu za ta buɗe, zan shigar da waɗannan nambobi ɗin. Idan ta buɗe, gashi nan kamar yadda muke gani, insha Allah sai nuna. So idan ka shigo Trust Wallet ɗinka ta buɗe kamar haka, idan ka shigo Trust Wallet ɗinka ta buɗe kamar haka, kamar yadda muke gani, za ta buɗe maka kan main, kan Trust, kan wallet ɗin da kake kai. Kamar yanzu ni yanzu ina ɗaya daga cikin wallet ɗina waɗanda already nake da wasu kadarori a cikin. Misali muka duba zamu ga coins da tokens nan kala kala wanda suke kai. So kamar haka kai ma za ta kai ka kan menu, kan ɗaya daga cikin dai wallet ɗinka da kake kai. Gashi nan da tokens da NFT duka wannan wallet ɗin tana ɗauke da su. Muka duba ga NFT nan daban-daban waɗanda suke kan wannan wallet ɗin. So idan dai ka shigo cikin main wallet ɗinka, abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin option ɗin nan da muke gani, gashi nan akan sunan da wa yake kan wallet ɗinka. Ni kun ga email ne akan sunan wallet ɗin. So in ka taɓa wannan option ɗin, hanya biyu ne: ko ka taɓa nan ko kuma ka taɓa wurin setting, ka zaɓi ɗaya. To mutane mun fi sabawa da wurin setting, bara in taɓa kan wurin setting ɗin. Saboda haka in ka taɓa wurin setting, za ka ga ya kawo maka a nan sama ga wallet ɗinka gaba ɗaya. Saboda haka sai ka taɓa. Idan wallet ɗaya ne da kai ma, idan suna da yawa duka za ka gansu. Kamar ni yanzu misali a nan muka duba za mu ga ga wallet guda huɗu nan, har wata My God Wallet guda ɗaya ga ta nan, ta biyar kenan. Saboda haka idan ka zo a nan wurin, zaka taɓa alamun plus ɗin nan ne kamar yadda muke gani. Wannan wallet wallet ne da nake da su, multi coin wallet kenan, wanda ake sa coin daban-daban. Wannan kuma ita wallet ita ce ta wannan Good Dollar wallet din. So wannan ita kuma wadda na je na kwafo, zan yi mana amfani da ita ne in gwada mana yadda ake buɗewa. Kamar yadda na faɗa, zaka taɓa plus ɗin nan. So idan ka taɓa alamun plus ɗin nan, za ka ga gashi ya nuno maka "I don't have wallet" ko kuma "I already have wallet." Sai ka shiga "I already have wallet". Idan ka shiga "I already have wallet" ɗin nan, a nan gurin zaka zo kai searching Celo Network ne. Zaka zo ga wurin search nan, sai ka taba, sai ka rubuta Celo, saboda wallet ɗin ta Celo ce. Shi Good Dollar ɗin akan na kan Celo Network ne. Saboda haka zaka taba Celo, gashi nan ya fito. Da ya fito, gashi nan zai sama wallet 1. In ka ga dama kana iya ka canza sunan. Misali kamar yanzu wannan mai sunan wancan wallet ɗin, gashi nan wannan nasa sunan, zan sa Goddala, saboda dai misali specifying, tunda zaka iya sa maybe wallet daban-daban, maybe taka da ta yan gidanku da sauransu duk daban-daban. Su kaga ka sa suna yana da kyau. Misali yanzu ni gashi na sa sunan, na kuma sa yawwa, gashi nan Good Dollar. So sai ka yi pasting a nan gurin. Zaka zo wannan abin da ka kwafo, muka tuna mun kwafo shi wancan wannan private key din a cikin ita Good Dollar wallet namu. So sai ka zo nan gurin, sai ka yi pasting din shi. Gashi nan ya hau. Kawai sai ka ce import. Saboda haka, oh sorry, I am sorry, a nan gurin phrase ne, ga wurin private key nan. Wurin private key zaka je, gashi nan. Yawwa, wurin private key zaka je. Yanzu zan dan sa stop tukun, sannan sai in saka mana insha Allah. So kamar yadda muke gani, da zaran kayi pasting din shi wannan private key din, gashi nan private key din kayi pasting din shi a nan. A nan gurin kuma gashi nan zaka zo ka rubuta sunan da kake so ka sa. So gashi nan na rubuta kamar yadda na sa a can din. Can in muka duba a baya, na tsaya a wurin phrase ne, kuma ba phrase take da shi ba, private key ne. So saboda haka sai ka rubuta sunan da kake so. Gashi nan sunan da nake so, then kawai sai ka ce import. So da zaran ka ce import, kamar yadda muke gani, za ka ga gashi nan za ta yi importing din wallet din. Gashi nan Saboda haka gashi nan wallet ɗinka ya buɗe. In muka duba za mu ga Celo, kamar yadda na faɗa mana. Bara mu buɗe don mu ga. Gashi nan Celo, za ka ga 0.0047. Duk wallet ɗin da ka zo ka buɗe kai importing, za ka ga sun akwai wannan Celo ɗin a ciki, wanda wannan sauƙi ne suka ma ba buƙatar sai ka tafi neman Celo da za ka gudanar da transaction ɗinka na abin da za a baka. Wannan Celo ɗin ya ishe ka kai duk transaction ɗinka. So akwai yanda ake yin adding ɗin shi token ɗin. A nan gurin zaka zo, misali in muka zo za ka yi searching shi wannan. In kai searching ba za ka gan shi ba, sai ka sa contract address ɗinsa. So amma misali ko da a ce yanzu misali baka da contract address ɗin shi, duk da zan sa mana contract address ɗin in ban manta ba a description ɗin wannan bidiyo ɗin. So ko baka sa ba, in dai ka zo kawai za ka yi transaction ɗinka. A nan gurin za ka zo ka shiga browser ɗin nan. In ka zo ka shiga browser ɗin nan, sai ka rubuta dApp ɗinsu. Za ka iya shiga ta Uniswap da sauransu. Wannan wallet ɗin ka ce already wannan God Dollar ɗin yana kai, kawai dai dan ba mu kunna shi ba ne shi yasa ba ku gan shi ba. Saboda haka idan ka zo a nan wurin za ka yi searching shi URL ɗin. So amma tunda da yanzu mun nuna yadda ake importing, gashi nan ma ina kan shi, gashi nan gooddapp.org. So amma a next video insha Allah zan nuna mana yanda za mu yi swapping ɗin wannan, yanda za mu yi importing kenan. Already ga yanda za mu yi importing. So saboda haka mun riga da mun yi importing. Yanzu next video insha Allah, dan kada wannan ya tsayi, zan nuna mana yanda za mu yi swapping. In muka yi swapping, wannan token ɗin namu zai koma zuwa Celo. Celo ɗin nan za mu iya tura shi zuwa Binance. Domin in ba mu testimony na shi yanda ake wannan swapping ɗin, kafin in fita daga cikin bidiyo ɗin, bara in koma wancan God Dollar wallet ɗina don in nuna mana yanda na yi swapping ɗin wasu daga cikin. Kamar misali yanzu ni ga main wallet ina, muka duba yanzu zamu ga wallet ɗin ya zama guda biyu na shi God Dollar. So ga wancan wanda yake nawa. So in muka duba, in muka shiga, gashi, kaga zamu ga already gashi na kunna shi. Bara mu buɗe don mu gani. Gashi already na kunna shi. Yanzu haka akwai guda 1500 a kai already, kuma na yi swapping ɗin wasu duk dan in yi bidiyo in nuna mana yanda tsarin yake. So wanda kuma token ne wanda na faɗa mana yana da muhimmancin da ya kamata mutum ya tara shi gaskiya. So a nan gurin akwai transaction ɗin da idan muka shiga zamu gani mun yi transaction ɗinsa, mun yi transaction ɗinsa sosai. So kamar yadda muke gani, gashi mun yi transaction, mun yi transfer, mun yi waye, mun yi swapping, ga approved transaction. In muka duba ta nan Celo, shi ma zamu ga shine muka yi swapping kenan zuwa shi Celo ɗin. So kamar yadda muke gani, gashi wannan duk transactions ɗin da muka yi ne. So kuma na cire na tura zuwa Binance shi Celo ɗin already, kuma ya je na yi converting ɗin shi zuwa USD. Insha Allah in the next video duk zan nuna mana yadda ake yin waɗannan processes ɗin. Wassalamu alaikum.